آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana ta Talata, rana da muke gabatar da karatu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Al-Ahfat cikin garin Gombe, inda muke karanta littafi na Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad As-Subhi hafizahullah. Yau shine majalisin mu na 27. Wannan shine majalisi na 27. Idan ba a manta ba, a majalisi da ya gabata mun tattauna game da kissa ta Ka'ab ibn Malik, tunda muna babi na gaskiya ne da rabaraban gaskiya da kashe-kashenta. Muna tattauna game da gaskiya a tuba, ya zama da mutum ya yi gaskiya a tubarsa, ba tubar muzuru ba, ya zama na abin da mutum ya ƙudurta na tuba a zuciyarsa ya faɗa a bakinsa shine kuma a cikin zuciyarsa. Sannan muka nuna matakai da kuma tsira da Ubangiji zai kintsa mutum da shiriya da tabbata akan dadai ga wanda ya riƙe gaskiya kuma ya zama na zuciyarsa ma gaskiyan take nufi. Mun tattauna game da Ka'ab ibn Malik, muka yi majalisi guda uku. A majalisi na huɗu muka kammala cewa Ka'ab ibn Malik bayan ya zauna kwana 50 na jarrabawa wanda aka hana sahabbai su yi musu magana kwana 40 har aka zo kwana na 50 saboda sun faɗi gaskiya, wanda tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar su masu gaskiya ne, ya faɗa yake cewa sadaq, amma hadha faqad sadaq, amma wane wane kam gaskiya ya faɗa. Ubangiji daga sama ya aiko da wahayi cewa an karɓi tubansu a faɗin Allah madaukin sarki, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin min, har zuwa faɗin Allah madaukin sarki, innahu bihim raufur rahim. Sai aka keɓance su su uku, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim, har zuwa ƙarshen aya din na cewa Allah ya karɓi tubansu kuma an yafe musu kuskuren su, suka samu girma mai yawa a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan saboda tuba ta gaskiya. To yau akwai wasu daga cikin sahabbai su ma masu tuba ta gaskiya. Aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, sahabbai suna yin kuskure, amma ikon Allah Ubangiji ya musu dace da cewa su ba a barin su kan kuskuren su face Ubangiji ya nuna musu kuskuren su da suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a yafe musu. Suna yin ƙananan kurakurai, amma ba sa ganganta yin ƙananan kurakurai. Sannan a iya samu ɗaya biyu su fada cikin manyan kurakurai, amma wallahi babu ganganci a ciki. Sannan babu sahabin da ya tafi da babban kuskuren da ba a yafe masa ba, radiyallahu anhu. To yanzu mun faɗi Ka'ab ibn Malik da 'yan uwansa guda uku. Yau kuma za mu shiga tuba ta gaskiya ta Ma'iz da kuma Al-Ghamidiyya. Duk da cewa Dr. Murad Subuhi ya saba wa wani fahimta ta malaman hadisi, ya ɗauki fahimta ta Imam Nawawi wanda za mu tattauna bayanin, inda ya hada Al-Ghamidiyya da Imra'atul Juhainiyya, ya hada ya gwamutsa ya mai da su kamar mutum ɗaya ne. Wanda wannan shine ra'ayin Imam Nawawi, amma sabanin malaman hadisi kamar Ibn Battal, Ibn Hajar al-Asqalani da wasu manya-manyan malaman hadisi har ma da 'yan zamani sun tafi akan cewa Ghamidiyya daban ce, Imra'atul Juhainiyya ma daban ce, wanda za mu tattauna a yanzu. Zamu ga yadda shi mai littafi ya ɗauki wani abin nan ya dora akai. To za mu ga tuba da Ghamidiyya ta yi na gaskiya wanda har zuci, da kuma tuba da Ma'iz yayi, da kuma tuba da Imra'a al-Juhainiyya ta yi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake nuna tubanka na gaskiya shine Ubangiji zai baka tsira ya baka nitsuwa da ikon Allah. Na'am.
Ma'is wal Ghamidiyya radiyallahu anhuma. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله تعالى: ماعز والغامدية رضي الله عنهما صادقاء التوبة. عن أبي نجيد بضم النون وفتح الجيم عمران بن الحصين الخزاعي رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فآتني. ففعل، فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر: تصلي عليها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد زنت؟ قال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. والصدق في الاستقامة على مناهج الدين، فلا يعبد الله على حرف ولا ينقلب في طاعته لربه، كمن يصلي يوما ويترك الصلاة يوما آخر، أو من يغض بصره يوما ثم يطلقه يوما آخر. صحيح أنه قد يفتر يوما ما عن الجد والنشاط ويميل إلى الراحة والكسل، لكنه ينتقل من كمال الإيمان إلى الوقوف عند الفرائض والتخفف من النوافل، ولا يرتكب الآثام أو يقترف كبائر الفواحش.
Na'am. Wannan hadisin Ma'is da kuma Al-Ghamidiyya, wanda muna tattauna game da as-sidqu fi tauba, gaskiya a tuba. Zama da kayi kuskure, kayi zunubi, ba kyauta Ubangiji ba, nadamar da ka shiga ya zama ta gaskiya ce. To yau muna kan Ma'is da kuma Al-Ghamidiyya radiyallahu anhuma, wanda suka gaskata tubansu. Ya zo daga Abi Nujayd. Abi Nujayd sahabi ne babba, shine Imran ibn Hussein al-Khuzai. Imran ibn Hussein al-Khuzai shine ake ce masa Abu Nujayd. Ana karanta shi bi dammin nun, Nujaydin. Allah ya kara masa da yake cewa annamra'atan, ina so ku riƙe bakaken hadisan domin akwai bambantawa da za mu yi. Annamra'atan min Juhaina, wata mata daga kabilar Juhaina. Wannan babban malamin mu na harami al-Juhani, kabilar su ɗaya kenan, al-Juhaina. Atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hubla min az-zina, ta ɗauki ciki na zina. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu haddan, haddi ya kama ni, faqimhu alayya, ka tsaye da haddi a kaina. Ta taba aure, kaga za a kashe ta kenan. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, annabi sallallahu sai kira waliyinta, ce a zo da majibincin lamarinta. Faqala ahsin ilaiha, ka tafi da ita gida, ka kyautata mata. Fa idza wada'at fa'atini, idan ta aihu ta zo ni, a zo min da ita. Fa fa'ala, aka tafi da ita gida, aka yi mata jinyar ciki, aka kyautata mata. Sannan fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam fashuddat alaiha thiyabuha, annabi sallallahu alaihi wasallam yasa tufafinta aka tattattare su ta yadda jifan kar ya fitar mata da tsaraicinta. Duk gurin da ake ga zai iya fita sai a dan daure shi ta yadda ba za a ga al'auranta ba, ba za a ga jikinta ba, ba za a ga gurin da shari'a ta hana a gani ba. Ku duba nan gurin, ina so ku riƙe saboda za mu zo mu yi bambanci. Aka zo da ita, fa amara biha nabiyullah fa shuddat alaiha thiyabuha. Kaga nan gurin a wannan hadisin cewa akai kawai tana aihuwa ne, tana aihuwa aka zo da ita ina wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan Juhaina din Wanda Dr. Mustapha Murad ya ce ita ce Ghamidiyya, wanda Allah ya saka masa da alkhairi, yana da salaf akan wannan fahimta din, kamar yadda na faɗa muku Imam Nawawi a Sharh Muslim haka ya tafi akai, cewa imra'atul ghamidiyya ita ce dai imra'atul juhainiyya. To shi yasa can yasa al-ghamidiyya, a ƙasa kuma muka karanta muka min al-juhaina. Tama a nan gurin ku riƙe, tana aihuwa aka zo aka jefe ta, tana aihuwa. Sana akwai wani guri da nake so ku riƙe shi ma. Thumma amara biha farujimat, aka umarce ta, aka annabi umarnin mutane suka jefe ta. Summa salla alaiha, annabi qama li yusalli alaiha, annabi ya zo zai mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya zo gaban annabi ya ce, ya kai manzon Allah, tusalli alaiha ya rasulullah wa qad zanat, zaka yi mata sallah bayan zina ta yi, zaka mata sallah? Qala, sai annabi ya mayar wa imra'atul ghamidiyya, ya mai Sayyidina Umar amsa akan imra'atul ghamidiyya, saboda ta aikata babban zunubi amma ta yi tuba mai kyau. Annabi ce, laqad tabat taubatan, wallahi ya kai Sayyidina Umar, wannan matar da kake gani ta yi tuban da law qusimat baina 70 min ahli al-madina, da za a samu manyan sahabbai 'yan Madina a raba musu ladan tubanta, la wasi'atuhum, da ya ishe su shiga aljanna duk mutum 70 din. A riwaya ta Ahmad, a riwaya ta Ahmad, law qusimat ala ahli al-madina, ba a ce 70 ba, duk 'yan Madina da za a raba musu tuban, la wasi'atuhum, wallahi da ladan tuban ya ishe su duk kowa ya samu shiga aljanna. Sidqut tauba, kyautata tuba kenan a lokacin da mutum ya saba wa Ubangiji, tuba ta nadama, tuba ta tashin hankali, tuba ta hazzuci. Bari ku ji ƙarshen hadisi din. Wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Shin yanzu zaka iya samun wanda ya irin tuban da matar da ta ba da fansan kanta, ranta ya tafi ta bar rayuwa a bayan ƙasa saboda tsoron Allah? Akwai wanda ya kai wata, akwai wanda ya kai ta? Ka iya samu a yanzu ka samu mai irin wannan wanda ta ba da ranta, an jadat bi nafsiha, ta fansar da kanta lillahi azza wa jalla, saboda Allah, ta yadda ranta ya fita yau ta daina numfashi a bayan ƙasa inda za ta da ubangijinta lafiya. Wani kuma cewa zai ina na haram din ma, a bani na haram din. Shi neman na haram din ma yake, yana isgilanci da Ubangiji. Nata ta ba da kanta, ta yadda a kashe ta. Yanzu a nan gurin wani sahabi ne ya so ya kushe ta? Sai na waye? Sai na Umar bin Khattab. Manzo Allah ya mayar masa da martani mai zafi. Ta nan gurin kun ga ta kyautata tubanta, zuciyarta a wanke, ta cika sharuɗa na tuba, annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi, wa ay yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Tunda zunubi ne tsakaninta da ubangijinta, tana da sharuɗa guda biyu. Idan zunubi ne da ya shafi dan adam, shine yake da sharuɗa guda uku, shine raddul madalim, abin da aka zalunce su a mayar musu da shi, ko na dukiya ko na mutunci. Idan baka zagi mutum ka koma bayan ka tuba zuwa ga Allah, ka ce kuma ba za ka ƙara zagin mutane ba, mutumin da ka zagan sai ka je ka ce, to wane, ni fa na ci mutuncinka a waje kaza, ka yafe min. Idan cin mutunci ne da ake ga zai haifar da sabuwar husuma a bayan ƙasa, to nan kuma aka ce ba za ka gaya masa ba, sai ka ɗauki hanyar da Allah zai yafe masa. Shine ka je kai ta nema masa gafara, ka nemi dukiya mai yawa, kai ta sadaka da sunansa. Duk gun da ka san za ka nuna mutumin kirki ne, ka je ka nuna mutumin kirki ne. A lokacin da ka zalunce shi, zaluncin da ka gaya masa akwai matsala, ka isar masa akwai matsala. Da ba babinsa ba ne, balle mu tabo wannan babi ɗin. To wannan bayar Allah ta yi tuba, tuba mai kyau. Sahabiya ce, la'alla karɓan musuluncinta da aikata wannan laifin lokaci kankani, la'alla sai bayan ta aikata laifin ma aka zo aka gaya mata cewa shi fa wannan ga zunubi ne, ga yadda ake, ga yadda ake ta yi, daga ko da bata sani ba, ita sai ta je gurin annabi ta tsarkake ta. To kamar yadda na gaya mana, wannan an kira ta gamidiyya, sannan kuma nassin hadisi ya ce mana min Juhaina.
Imam Nawawi yadda ya tashi har hada abin sai yake cewa ai al-ghamid din batnun ne min al-Juhaina. Mun gane, kamar yanzu kabilar Fulani ne, ana kiransu Fulani, amma sai a samu wata dan wata nasba da za ake danganta ta a cikin kabilan Fulani. Kamar Sulluɓa, ba akwai Fulani a cikinsu ba? To sai a ce daga kabilar Sullubawa, amma ana nufin Fulani, misali nake bayarwa. To sai ce haka ake nufi wannan gamid batnun min al-Juhaina. To da haka abu guda ɗaya ne. Ta amma gaskiya wannan jam'i din, Allah yi wa Imam an-Nawawi rahama, al-Ghamidiyya daban, al-Juhainiyya daban, daga suna ma ya nuna daban-daban ne. A kissar Gamidiyya da ta zo, annabi me ya gaya mata? Cewa yayi ki je ki aihu. Da ta aihu, da ta dawo ya ce mata me? Ki je ki yaye. Kaga daban ne. A can sai da ta je ta yaye, ta dawo, aka ce baya cin abinci, ta nemo gurasa ta zo da shi a gaban annabi yana ci. Wannan kuma tana aihuwa aka jefe ta, saboda Alghamidiyya ba ta da wanda zai shayar da ita. An tambaye ta, kina da mai shayarwa? Babu mai shayarwa, da haka sai kin yayi. Wannan kuma tana da mai shayarwa, uban gidanta zai shayar da ɗanta, shi sa aka jefe ta. Wannan fiska ta biyu kenan ko? Fiska ta uku, a nan gurin Sayyidina Umar ne ya ce ya za ka yi sallah wa mace da ta yi zina? A wancan gurin kuma Khalid bin Walid ne, bayan an jefe ta har ta rasu, alwajen jifa jini ya taba jikin Khalid bin Walid. Khalid bin Walid ya faɗi mummunar magana a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad tabat taubatan ko law taba alaiha sahibu maksin laqubila taubatuhu. Tayi tuban da irin custom ko kuma irin wayanda suke zama a bakin boda, masu hana a shigo, masu karɓan cin hanci da rashuwa, su ci hancin mai shigo da kaya, su ƙwace kaya, su ƙwace, su saci kayan gwamnati. Kaga mummunan zunubi ne. Girman zunubin har aka nuna mazinaciya ma bai kai zunubinsa ba, sai aka ce ta yi tuban da irin wa'annan ma da sun tuba za a karɓa. Don an nuna maka girman harkan 'yan custom kenan ko custom masu zama a bakin boda, waɗanda shaidana suke yi, su ha'inci su menene su da immigration ko su ha'inci waccar ƙasan da ta turo ba kayan barna makamai, su ha'inci ƙasarsu, su bari a shigo da kayan da zai cuci al'umma, a ba su cin hanci, wasu kayan su kama, maimakon a zo a yi auctioning, sannan kuma sai su sayar, sai su raba kuɗin a tsakaninsu. Mummunan zunubi ne. Annabi ce ta yi tuban da sahibu maksin lautaba mithlu taubatiha ko la qubilat taubatuhu, saboda girman me? Saboda girman zunubin. Kaga wancan ga abin da aka faɗa, wannan kuma abin da aka faɗa law qussimat, wannan shine abu na huɗu, law qussimat ala 70 min ahli al-madina la wasi'atuhum. Kaga bambanci guda huɗu kenan. Bambanci na ɗaya, wannan Juhaina, Juhainiya, wannan Gamidiyya. Bambanci na biyu, wannan Sayyidina Umar, wannan Khalid bin Walid. Bambanci na uku, wannan lafazin da Annabi ya faɗa da wannan lafazin da aka faɗa. Wane ne bambanci na huɗu? Na'am, bambanci na huɗu, wannan tana aihuwa aka jefe ta, wannan sai da ta yaye. Da bambanci, dukkan su kuma tuba mai tuba ta gaskiya ce. Shi yasa har suka samu darajar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan babban daraja a kansu. Sai malam yake cewa wasidqu fil istiqama. Wasidqu fil istiqama, wani gaskiya kaso na gaskiya na gaba shine gaskiya na dogewa ala minhajuddin, a bisa ayyuka na addinin nan, karantarwa na addini a ce ka doge a kansu. Asalin no shakin din kenan ko asalin koge zo din kenan, shine a addinin ka kar a same ka koge zo, no shakin, inda ka fiskanta babu ja da baya, babu wasu abubuwan da za su yi za su taɓa maka yanayin addininka. A kullum gaba kake, baka baya. In sallah ne, yanayin sallar jam'inka ba ta yin baya, kullum sai karuwa take. In riko da azumi da kake ne, kyautatawa iyalanka, kyautatawa mahaifanka, kyautatawa al'umma, ayyukanka na ƙwarai, kar ka yadda a ce akwai wani abu da zai saka kai baya. Shi yasa malai yake cewa fala ya abudullaha ala harfin. Za ka ga wanda yake da wannan istiqama din baya bautawa Ubangiji yana shakin, baya bautawa yana zigzag, baya yi, yana rawa.
Yau ka gan shi a can, gobe ka gan shi a can, yau ka gan shi fari, gobe ka gan shi baki. Addininsa kullun karuwa yake. Wannan shine al-istiqama, as-sidqu fil istiqama. Sai malam yake cewa wala yataqallabu fi ta'atihi li rabbi. Shikenan gashi nan ma baya zigzag, baya rawa, baya shaking a wajen da'arsa da ubangijinsa. Kaman yusalli yawman, kaga yau yayi sallah, wa yatruku salata yawman akhar, wani lokaci ba zai yi sallah ba. Wannan malam da ke dan Misra ne, yana gaya mana yadda matasan Misra suke. Wasu daga matasa na Misra, sallar ana yin ta yadda ga dama. Wannan har matasa a Saudiya ma suna da wannan. Har matasa a Saudiya, ina ganin ta ba ku labari ko mun yi aikin irin amru bil ma'ruf ɗin nan. Wani lokaci muna bakin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci a tura mu can, wani lokaci a ce ku je ku ke bin wayanda ba su zo sallah ba, wayanda suka ki rufe shago. Wala za mu je mu ga mutum bai rufe shago ba fa, mu masa fada, kai ba gani ba. Ya taso, idan ya taso maimakon ya zo harami ya sallah, ya shigo ƙarƙashin banɗaki sai ya zauna ya ki sallar har a gama sallah. Wallahi sallahi sannan ya tashi koma ɗakinsa. Balarabe ya koma shagonsa. Har a nan ana samu. Wani balaraben ya ɗauke mu muka je, da ƙa'idan ba zai sauke mu a mota ba sai ya ga Ka'aba. Wallahi ɗan Madina ba zai sauke mu a mota ba sai an gano Ka'aba. Akwai gurin da ake bari a shigo sai ka gano masallacin Makka. Ya takura sai dai ya sauke mu a mota. Wallahi sai da aka zo ya hango, ya ce kun ga Ka'aba ne? Ya ce nan ne ita ce. Mu ce mun ganta yanzu, to za ka sauke mu a nan? Sai ce wallahi hadha li awwali marra ana shuftul Ka'aba. Wannan shine the first time ya taba ganin Ka'aba. Yana cikin garin Madina, yana tukin sa kawai samu kuɗin sa, ba abin da ya dame shi. Yaro shekara 19 ya taba ganin Ka'aba, bai taba umra ba. Wanda yaran mu wani lokaci har faɗa muke musu, muna cewa to ku karatu, kar yawan zuwa umra ya taba muku karatun. Dan a wata ɗaya sai ga mai kuɗi ya kawo bosses sau 5. Wannan satin ya ce ina a kalato masa yara ɗalibai da za su tafi umra, kale ake yi. Wani ya zo ya ce za ka je umra, ya ce kai wallahi ina na je wancan satin, la ilaha illallah, ina ma ce Khalid ne. Khalid akwai fashi. To haka za ka gani sati mutum ya je, wani sati ya ce zai koma. Har ma ana musu nasiha kar zuwa umra ya sa ka taba abin nan ɗinka, jifi na karatunka ka rage. Amma fa kaga su duk yadda ake wannan abu, amma wallahi kaga yaro bai je ba. To yana magana da 'yan Misra ne. Mu alhamdulillah matasan mu, nigogin mu, ba za dai a ce ya ajiye sallah na sati bai yi ba. Sai dai in ya ga dama ya ce shi ba zai jam'in ba ma, ko kuma ya hada za da la'asar, ko ya hada sallolin biyar ma gaba ɗaya da daddare. Amma lalle matasan mu, nigogin mu, wallahi Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ƙara musu albarka. Babu maganan a barin sallah. Ba za ka gane akwai Allah a zuciyar nigogin mu na Najeriya ba, musamman na arewacin Najeriya, sai an ce gobe za a fara azumi. Wai har saitawa ake. Allah ya shirye su. Akwai wanda ya ce wai yau shan taban da zai yi sai ya hada hadda na satuttukan gaba ta shanta, saboda za a daina daga gobe, za a ja bayan wajen shan taba azumi. To saboda ka kar ka zama yau sallan kana yin ta, yau ka halitta jam'i, yau baka halitta, yau ka je karatu, gobe baka zuwa, ka zama kana shakin. Aw man yaghuddu basarahu yawman thumma yutliquhu yawman akhar. Ko wanda zai ce a ni insha Allah na daina kallon mata, na daina kallon abubuwa na alfasha. Ya dage yau ya bai yi ba, gobe bai yi ba, jibi bai yi ba, gata bai yi ba. Wataran sai kaga ya dawo kamar ba shine yawancin tuban ba. Tana so ai tuba ta istiqama, tuba ta ƙara dogewa akan abin da aka tuba a gare shi. Sai malam yake cewa sahihun, ka karanta gurin? Malam ce sahihun annahu qad yafturu yawman. Karanta shi.
صحيح أنه قد يفتر يوما ما عن الجد والنشاط.
Ina ka karanta shi, ka karanta shi. Na'am, malam yake cewa haka ne, haka ne. Dan adam ai mu mutane ne ko? Wataran haka kawai zaka ji baka jin nishadi. Ha kawai shedan zai zo maka yi maka wannan illa din. Yace wallahi wannan yana samun kowa da dan adam. Ya hada ka nishadi anil jiddi wan nashad wa yamilu ila ar-rahati wal kasal. Ya sa maka kawai ka ji kana so kai hutu yau kake so da kasala. Lakinnahu yantaqilu min kamal al-iman ila al-wuqufi anil fara'id wat takfif wat takaffufi min an-nawafil ko sai ka samu daga kamalul iman sai ga ana samun nafilfilinsa. Idan mutum yana samun wa'annan salloli na sunan ratib sai ka samu ya rage yin su. Wannan shedan yana zuwa yana rage su, amma zaka samu wala yartakibul atham, ba za ga zunubi yana aikatawa ba. Mumini ana samun sa da wannan jarabawa din. Amma banda a ce kar ka kuskura a ce yadda shedan zai wasa da zuciyarka har ibadanka ta tabu, a ce kuma ka koma aikata mummunan zunubai.
Amma mumini zaka iya samu ibadansa za ta tabu, yana yawan sunanin rawatib, yana kula da wutirinsa da shafa'i da wane ne da sauransu, ka samu wani lokaci yana jinkiri, ka samu wani lokaci sai an yi sallar asuba yake biyan raka'atai alfajr, raka'ata alfajr ɗin nan. Ka samu lokaci sai yayi kwana 3 ma bai samu yana yin su ba, saboda wani abu da shedan ya zo ya ci galaba a zuciyarsa. Amma wannan ba zai taba istiqaman ka ba. Abinda zai taba istiqaman ka shine a ce kana da nagarta, yau a ganka cikin manyan zunubai, yau kana riƙe da manya-manyan farillanka a ce suna rawa, a ce kai sati sallan asuba baka samu, a ce sallolin jam'in ka samu, to wannan da matsala. In ba ku manta ba, akwai sahabban da suka sahabin da ya zo wajen manzon Allah, shi yana damunsa, ya ce ya manzon Allah, ni munafiki ne. Wane ne shi? Wane sahabi ne? Hanzala. Hanzala ana zaune wajen shi, ya manzon Allah, salamu alaikum. Manzon Allah ce wa alaikum salam. Ya ce ya manzon Allah, ni munafiki ne. Manzon Allah ce subhanallah, subhanallah, me ya faru? Ya ce wallahi in na zo gurinka, in ina tare da kai, kai ka ɗauka mala'ika ne, amma wallahi in na koma gida, in muna shewa da matanmu muna raha. To shi ya ɗauka kaga wani abu ne, ba wai ya bar nawafil ɗinsa ba, kuma shi yana ganin in an zo gurin annabi, a dama an ka zo gurin annabi kan ai imani full ne, ai zama da mutumin kirki ai zaka samu tasirin zama da shi. Yace amma daga mun koma gurin matanmu da ƴaƴa sai ka gan mu ana taɗi, ana shewa, a ɗauko labarin can a faɗi kaza. Yace ya manzo Allah, ni wannan ni ina ga kamar munafurci ne. Ya dace yadda nake shiru a gurin kan nan nake jin wa'azi, in na koma cikin mata na ma shiru. Sai annabi ya ce ya Hanzala, wallahi kai ba munafiki ba ne. Ai wannan karantar wanda kake gani ana yi, ka zo ka ji imani ɗin nan, ai dole yana buƙatan ɗan nishaɗi kaɗan. Sai ya ce amma walakin sa'atan fasa'a. Ya ce amma fa time to time ne. Wani lokaci haka kawai iyalanka kana zaune a cikinsu ana tattaunawa, sai ka ce me? A gaya min mana. Sai a ce a ɗauko game. Ina handset ɗin, na ɗauko game. Yau da ni da ke zan ga waye fi ƙwarewa. Wani game na haɗa alifin ba'un, wani game na canki-cankin ayoyin ƙur'ani, wani game na sanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi, na gan shi a cikin waya. Aka turo min wani jarabawa, wai ina buɗewa sai aka turo, za a maka jarabawa akan abubuwa na da nace yes. Kuma la sai kaga ilimin mukan da kana rena su, sai kaga ilimin da ka sani. Wai menene aka tambaya ma a cikin wannan game din? Wai wani annabi ne ya mutu yana sallah? Wani annabi ne ya mutu yana sallah? Sannan wanne ne aka yi kaza? Wasu tambayoyi dai masu ban sha'awa. To wata ran sai ka zo da iyalanka ana yi, eh kin faɗi, eh kaza, eh kaza, time to time. Wani lokacin gidanka babba ne, ka ce tsere tsere za mu fita, muna yi tsere tsere cikin gida, muna exercise. In ka dan sayi yar bal ne haka ta nishaɗi ba ta shagalta ba. Eh wata ran ka ce mu dan fito tsakar gida da kai da ita da dan yara, ana dan yi, ana dan wani sa'atan fasa'a. Musulunci ba kidahu min addini ba ne, ba kidahu mi ba ne. Kullun cikin mata kullun a ana samun abin da zaki ɗauke musu kewa. Wata raha kawai kana cikin iyalai, jiya an yi karatu an kawo hadda, wannan matar ta kawo ahalarinta, wannan ta kawo arba'unan nawiyanta, wannan an yi sati, an yi wata ana ta yi. Sai ku ce yau za a yi hutun karatu, yau za mu yi kwana 4 muna fita yawo. Yawo na farko za mu tafi kogin daɗin kowa, mu je mu ga kogi, mu yi girki, a tafi da kayan abinci a ci. Washe gari a ce yau ba girki a gida, yau a hotel za a je a siyo, a je restaurant a siyo abinci. Yau wani za a tafi Yankari, je Yankari. Amma kawai matar ka kidahu ma kawai ka bata haka kullun tana cikin gida, babu dan fita, babu wani abu. Sai ka ce Uncle Kabo, Uncle Kabo ake fita, ba iya Gombe kaɗai ba, wallahi ba iya Gombe kaɗai ba, ba iya garinka kaɗai ba. Matan nan ya bawon Allah, yadda kake fita ka je waje ka sha iska, ka tafi waje ka sha iska, ka ɗauke su. In Allah ya maka yalwan kuɗi, sayi ticket ka tafi Victoria Island, ka je bakin ruwa na Lagos ɗin nan, ka kama gurin da za ku yi kwana 3 tare da su a shakata. Ala gafata malam, bai yi ba malam, bai yi ba. To don Allah in ka fita da ita ka ɗan kashe mata. Kuma in an tashi irin wannan kuɗin da za a kashe a sati, a kuɗin cefanen wata, nan ne za ka yi haƙuri ku kashe shi a kwana 3. Sau ɗaya ne ai kashe shi a kwana 3, a faranta musu rai. Yara kullun zuwa makaranta?
Ba don Allah. Yasa makarantun mu ake cewa akwai excursion. Wannan excursion din da trip da ake fita ɗauke kewa ne. Midterm break da ake yi ɗauke kewa ne. Ake fita da yara, ake fita da mata. Eh? Da saboda haka malam yake cewa ba yana nufin irin wannan wanda zai taba maka nishaɗin ka na ibadu ba, ba irin wannan ba. Wala takibul atham aw yaktarifu kaba'irul fawahish, ko kuma a ce yana har sakaci yasa kana aikata manya manyan zunubai, wannan yana taba maka as-sidqu fil istiqama. Na'am.
الصدق في التوكل.
Wannan na gaba shine sidqun fit tawakkul. Shine sidqun fit tawakkul. Tawakkali da kace ga Ubangiji, to shi ma ya zama akwai gaskiya a cikin sa. Kamar yaya?
الصدق في التوكل فلا يتعلق قلبه بغير ربه ولا يظن سوءا بكفاية الله له، وإذا وردت عليه موارد الفاقات فلا تسمو إلا إلى من إليه الكفايات مع الاستسلام تدبير الرب لك فيما يفعله بك. صدق الوعد، فإذا وعد صدق وإذا عاهد وفى، كما قال الله تبارك وتعالى عن إسماعيل عليه السلام: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na'am. A nan gurin mun gama babin gaskiya, za mu shiga kishiyarta shine ƙarya. To shine malam sai ya cika ta mana da guda biyu na gaskiya, ya ce sidqu fit tawakkul, as-sidqu fit tawakkuli. Gaskiya a tawakkalinka. Ba ga Allah ake tawakkali ba? In kana neman kasuwa, in kana neman albarka a rayuwa, in kana neman aiki, in kana neman kaza, duka ka mika al'amarinka zuwa ga Ubangiji. Tawakkali ga Allah shine aikin muminai. To yadda ake yin tafala ta'allaqu qalbuhu bi ghairi rabbih, zuciyarka kar ka yadda tarate da wani Ubangijinka. Karka yadda da wannan. Wallahi mutum ya ce maka na maka alƙawarin zan ba kaza, ko ma gefe ka je ka zauna, ka ɗauki mataki kamar haka. Na farko, abin da ya ce zai maka nan, wallahi Ubangiji ne ya aiko maka shi. Na'am, shi sababi ne, zaka masa fatan alkhairi zai maka alkhairi. Allah ya zaɓe shi ya sa maka shi. Amma saka a zuciyarka wannan aiki ne na Ubangiji, Ubangiji ya aiko maka shi. Na biyu, abun bai iso ba, ka sa a zuciya zai iya kasa isowa. Idan bai zo ba, wannan Ubangiji ne kuma na san ba zan tabe ba. Na uku, babu abin da zai zo ya same ni face abin da aka rubuta, babu abin da zan rasa face abin da dama haka yake. Inna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Fattaqullaha wajmilu fi talab. Mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa. In ya zo wallahi tallahi dama arzikinka ne. In bai zo ba dama yana rubuce ba za ka same shi ba. Sannan babu wanda zai azurta ka, babu wanda zai talauta ka sai Ubangiji. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same ka ko na sharri ko na alkhairi. Duk abin da kake nema ka sa a zuciya ka iya samun sa, ka iya rasa shi. Idan ka same shi, Ubangiji ne ya malalo maka shi. In ka rasa shi dama haka yake. A lokacin da ka rasa zaka miƙa labarinka zuwa ga Allah, dama kasan shine mai bayarwa. To zuciyarka kar ta yi ta'alluki da kowa. Kar ka ke jin wai in baka yi associating da wani ba, wai ba za ka samu rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Kar ka kuskura ka ji wai dan ka rabu da wani, wai a yau wai za ka taɓe a rayuwarka, to ka samu matsala a rayuwa. Ba wanda rayuwa da shi ne zai saka samu rufin asiri, ba wanda rabuwa da shi ne zai saka taɓe, sai Ubangiji. Ubangiji ne in ka rabu da shi ka samu matsala, in kana tare da Ubangiji kuma ka samu kwanciyar hankali. Ka saka wannan shine as-sidqu fit tawakkul. Shi sa malam yake cewa wala yadhunnu su'an bi kifayati llahi lahu, wa idha waradat alayhi mawaridul kifayat aw mawaridul faqat fala yasmu illa ila man ilayhi al-kifayat ma al-istislam li tadbir ar-rabbi lak fima yaf'aluhu bika. Dukkan abin da kaga, kar ka zaci mummunan abu, kar ka zaci mummunan abu a iya abin da Ubangiji ya baka. Ka ji kawai kai ka shiga cikin walakanci, kar ka yadda dan kaɗan da Ubangiji ya baka. Yi tawakkali ga Ubangiji, nemi alkhairinsa. Ai na karanta muku wani magana na Mustafa al-Manfaluti. Mustafa al-Manfaluti ko yake comparing mai kuɗi da talaka. Na tambaye ku nace da mai kuɗi da mai talaka wa yafi morewa? Kuka ce mai kuɗi. Nace ni kuma na zabi talaka.
Based on abin da Mustafa al-Manfaluti ya faɗa. Yace Mustafa al-Manfaluti ya ce shi talaka yana rayuwa ne a cikin ƙayoyi da bala'i da masifa. Tsantsan shiga ƙaya da yake yi, shi ƙafarsa ma ta saba taka ƙaya. A duk ranar da ƙayoyin jikinsa suka fita, ya samu zaman lafiya na wuni ɗaya, to sai ya ji kamar duniyan nan gaba ɗaya tasa ce. Ba ka talaka yake ba? Kullun talaka yana cikin kunci, amma ranar da ya samu jin daɗi guda ɗaya, gidansa ai ta tsalle, ai ta jin daɗi, yau an yanka kaza, kaza fa shegiya. Amma mai kuɗi, ina fata an gane, ya ji an yanka kaza. To daga an cinye kazar yau, gobe me za a koma? Talauci ko? Dama ba ya saba talaucinsa ba? To in an koma talauci na kwana 3, tsammaninsa shine daɗi ne zai zo ko ci gaba da wahala? Daɗi. To kenan shi talaka kullun yana bacci yana tunanin daɗi zai zo masa ko? Kwanciyar hankali ne ko ba kwanciyar hankali ba? Mai kuɗi kuma fa kullun yana cikin jin daɗi, har jin daɗin ma ya zama babu daɗi. A kullun tashin hankalinsa idan talaucin rana ɗaya ta zo sai ya ji duk duniya ba talaka irinsa. Sannan a kullun tashin hankalinsa kar dukiyan ta gushe, kullun yana tunanin zai koma cikin talauci ne, saboda haka in ya kwanta bacci yana razana, saboda yana tsoron barazanar talauci. Wancan kuma kullun yana baccinsa yana tsammanin gobe zai samu jin daɗi. A nan ne zai baka tsantsan tawakkali. Kullun kana tunanin wannan talaucin naka gobe zaka ji daɗi, kuma kai daɗi ɗaya ma a sati ya ishe ka. To ina kuma idan aka baka daɗin wata 2, wata 3, shekara 7, shekara 8. Shi kuma kullum mai kuɗi yana tsoron mulki zai kubuce. Yana bacci ana tashi za a ce ya suwa ne, me za a shirya a wane, ya za a yi kaza, kasuwancin ne ya za a yi kaza, mota kaza, baya bacci, yana cikin tashin hankali, yana tsoro kan ranar tashin hankali guda ɗaya ta same shi. To shi yasa yaka ce duk sanda ka shiga cikin kunci, kar wannan abin ya tayar maka da hankalin da zaka manta da Ubangijinka ne ya turo maka wannan jarabawa din, ta hanyar miƙa wuya da kuma yadda da jujjuyawa na Ubangiji. Wa tilka layamun dawuluha bainan nas. To sai na gaba sidqul wa'di, gaskiya a alƙawari. In ka faɗa wa mutane zan yi kaza, ya zama da zuciyarka ita ce take nufi. Ina da niyyar yin kaza, ya zama da haka ne, in ka samun zaka yi. A nan gurin na ba misali a baya, nake cewa nan shedan yana wasa da hankalinmu. Ba kowa ne zai ce na yi alƙawarin miliyan 1 ba, wallahi tallahi, face idan ya samu miliyan 10 zai ce to ina ga ko in mayar da ita 500,000 ne, ko in mayar da ita 500,000 ne. Shedan ya biyo shi. To zama abin da ka faɗa kai Allah Allah kullun yadda zaka yi ka ci sidqul wa'adi shine idan kai alƙawarin 10,000, sa a zuciyarka ce kai ina ma da 20,000 ka ɗauka, kaga goman ta yi kaɗan. To sai ya ba mu labari da ya ba mu misalin annabin Allah, fa idza wa'ada sadaqa, idan mutum ya alƙawari ya zama gaskiya ya faɗa, wa idza ahada waffa, in ka ɗau alƙawari ka cika. Kama qala Allah ta'ala an Isma'il, kamar yadda Allah ya faɗa game da annabin Allah Isma'il, wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di. Shi annabi Isma'il ka tuna shi mana labarinsa, innahu kana sadiqal wa'di, shi mai cika alƙawari ne, wa kana rasulan nabiyya, saboda cika alƙawarinsa har ake yabansa ake ambatansa saboda girman al'amari din. Allah ka azurta mu da wannan sifa din. Za mu shiga kishiyarta, ita ce ƙarya. Abinda kake faɗa zuciyarka ƙarya take, bakinka kai maƙaryaci ne, ita ce kishiyar gaskiya. Na'am.
الكذب ونقيض الصدق الكذب، ويقصد به مخالفة الخبر للواقع والظاهر للباطن والقول للعمل، وله دوافع أهمها الاعتذار عن خطأ وقع فيه فيحاول التخلص عن عواقبه بالكذب.
Ƙarya.
تعود الكذب وإلفه، الاحتيال على الناس والخسة والدناءة، تحصيل منفعة أو كسب مال، رهبة المرء من شيء ما، قلة المبالاة وعدم التثبت والعبث، اللوم والسخرية والاستهزاء بالناس، حب التفاخر والظهور، حب الانتقام من العدو والتشفي منه.
Na'am. Na'am. Wayannan yanzu malam sai fara mana da alkadhib. Mun dawo sifa ta ƙarya wanda ba sifa ce ta mu'minai ba. Tunda muna maganar khuluqul mu'min, ɗabi'un mu'minai. Ɗabi'ar mu'mini shine nisantan ƙarya. Ƙarya ba sifa ce ta mu'minai ba. Shi sa malam sai ke cewa wa yuqsadu bihi mukhalafatu al-khabari lil waqi.
Abin da ake nufi da ƙarya shine ka faɗi abin da ya saba wa reality. Ka faɗi abin da ya saba wa reality. Yanzu wannan ba yellow ba ne? Sai wani ya zo ce maka ja ne. Ka saba wa waqi'i. Wa zahiru lil batin, zahiri ya saba wa abin da ke ta ciki. Wal qawlu lil amali, ya saba wa aiki, kaulin ka ya saba wa aikin ka, ka faɗa amma ba za ka aikata ba. Walahu dawafi, ita ƙarya akwai abubuwan da suke sa ake yin ta. Malam ya kawo mana guda 9, amma na ƙara wasu sun kai kusan guda 13. Abin da suke sa mutum ya zama mai ƙarya ko ya zama maƙaryaci. Na ɗaya malam yake cewa ta'awudul kadhib wa ilfihi. Ta'awudul kadhib wa ilfihi. Al-i'tidar an khata'in waqa fihi. Duk mutumin mai yawan neman uzuri, duk mutumin da in ya kuskure kullun sai ya ce, in an ce kai kaza sai ce a'a ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Duk mutumin mai bawa kansa uzuri sai ka samu makaryaci ne. Kullun kai abin da za a yi sai ka ba da uzuri. Ai lokacin da za a maka observation, duk wanda zai maka observation ma masoyinka ne. Duk mutumin da zai zo ya ce wani baka kyauta ba, wallahi masoyinka ne. Ko kana da kalmar uzuri, sallama masa. Amma wani fa akan ana so a masa gyara ma sai rai ya ɓaci, wani sai an sha wahalar duniya sannan ya fahimce ka. Wannan ba mutum ba abokin zama ba ne ai. Neman uzuri game da kuskuren da mutum yayi, fa yuhawilu takhallusu an awaqibihi bil kadhib. Duk abin da zai aifar masa wannan laifin da yayi, zunubin da zai aifar masa, ko a zarge shi, ko a aibanta shi, ko a yi masa punishment ko wani abu, gudun wannan sai sa mutum ya ta nema wa kansa uzuri, ya ta nema wa kansa uzuri. Wani kama al'adansa ne. Wani ba dan za a masa azaba ba, ba dan za a masa fada, ba dan za a masa komai ba, dan a masa gyara ma. To kar mutum ya zama wannan ita ce sifarsa. Hakan tana sawa yawan neman uzuri tana sawa mutum ya zama makaryaci. Jama'a baka zaka ce zan kare kanka, zaka kare kanka. Ha to ba an ce baka yi okay haka ne ko eh to da Allah ya haƙuri. Insha Allah za a gyara. Shikenan, me a ciki? Menene a ciki? Na biyu, mutum ya saba da ƙaryar. Idan ka saba da ƙarya, to duk abin da za ka yi ko gurin faɗan gaskiya ne sai ka ƙara mata manda, zaka zo maƙaryaci. Mutum ya bi jikinsa. Yadda ake cewa drug abuse, addicted to drugs, kai ma ka addicted to ƙarya. Ta bi jikinka, mutum ba zai daina ba. Na uku, al-ihtiyalu ala nasi wal khissati wad dana'a. Shine ka zama kai mai shirya wa mutane da barbaru ne. Ka iya ha'inci. Shine ihtiyal. Kana da hila, kana da wayo da dabarbaru. Duk wanda wayonsa ya wuce duk inda kake tsammani, ya mai da kowa wawa, to ne zaka samu makareci ne. Dan ko ba zai yi wayo dan yayi favorin kansa ba, sai ya samu abin da zai yi ƙarya. Misali, bari in baku misali guda ɗaya. Wani saboda masifar wayonsa, da za ku yi tafiya da shi ku uku, wallahi barinka zai kai ta kashe kuɗinka saboda ya mai da kai wawa, shi kuma mai wayo ne. In an zo shan fiye wata kai zaka saya, in an zo shiga restaurant kai zaka saya musu abinci, in an zo polin mota kai zaka yi da aljihunka. To a nan gurin da kuɗinka zai ƙare, ka nemi kuɗi gonsa zai ƙarya ya ce ba ni da kuɗi. Duk wanda zai zama mai wayo a kansa sai ya zama maƙaryaci. Wal khissa, kankan karanta yana sa ka zama mai ƙarya. Waddana'a, duka wani abubuwa ne da za su iya haifar da ƙarya. Kana jin yanzu kai kana da na ƙasa, a lokacin da za ka zo ka fitar da mutuncinka sai ka ɗan yi ƙarerayin da za a nuna kai ma babba ne fa. Al-ihtiyalu ala nas wal khissati wad dana'a. Tahsilu manfa'atin aw kasbi malin, neman abun duniya. Neman abun duniya zai sa mutum yayi ƙarya. Kana kallon ga dukiya an ce wasu wani za a bawa, wasu wani za a bawa, mutum zaka ga ya zo yayi ƙarya dan a ce an bashi ita shi ma. Na uku, rahabatul mar'i min shay'in ma, idan mutum yana tsoron wani abu, a lokacin da zai gujewa abin da zai yake tsoron sai kaga yayi ƙarya. Ɗaya bo ƙarerayi ya baya ya fada dan ya kuɓuta daga abin da yake tsoro.
Qillatul mubala wa adam tathabbut wal abath. Mutum ya ki damuwa da ukuba ta Ubangiji, da abin da ƙaryar za ta haifar maka, baka damu ba, kawai kai dai a yanzu ka ci, ko da a lahira ko me ma za a yi maka a lahira a yi. Da mutum ya ɗauki wasa, idan wasan ka yayi yawa yana sa mutum ya zama makareci. Isgilanci wa mutane da walakanta mutane da zargin mutane yana sa mutum ya ke musu ƙarya. Haka kawai ba za ka mutane adalci ban ka tashi wasu suna yabansa, kai kuma baka so a yabe shi, to za ka iya faɗan kalmar ƙarya a kansa. Abu na takwas, son girma da son ka shahara. Duk mutumin da yake son a ce shi wane ne ya shahara, wallahi ka samu makareci ne. Domin sai ya faɗa wa kansa sifofin da ba haka yake ba. Ya zo ya ta ba ku labarurruka na kansa, aini kaza ne, aini kaza ne, ya ƙara kaza. Wani ma baka yi sa'a ba sai ya koma gefe, sai ya ɗaga waya ya dace da gwamna nake magana. Dan ka ce babban mutum ne, ka ce babban mutum ne, to ya ciki? In an ce kai babban mutum ne kuma ƙarya ne, to sai me ka amfana da shi? Na tara, lokacin da mutum yake so sai ya saka abokanan faɗansa ko abokanan gaba su maka su ci mutuncinka, ka tashi kullum kana son intiqam, sai ka rama. Duk wanda shi kullum abin da za masa shi dan son ramawa ne, sai ka samu yana da ƙarya. Abubuwa ne za su yi ƙarya. Wani za su ce haba don Allah, wannan nan kam ba shi ne yake maka abu kaza kwa yana kaza, zai ce sai ya ƙaryata, sai ya ƙarya a kansa, ya ce a'a ai munafiki ne, ai mai kaza ne, sai ya ƙirƙiro ƙarya sai ya saka kansa. Sannan societal influences yana sa mutum ya zama makareci. Shi sa duk al'ummar da ta zama ba ta da adalci, to sai ta haifar da mutane lalatattu a cikinta. Yanzu wata al'ummar wallahi haka jarrabawa, kuma 'yan Najeriya, wasu daga 'yan Najeriya suna cikin irin wannan dabi'u ɗin, shine rashin karɓar uzuri na mutum. Mutum yayi kuskure, kai kullun ya zo sai ka samu abin da zaka faɗi bakar magana a kansa. To wannan yana sa mutumin da ba a karɓar uzurinsa shi kuma ya zama makareci. Daga yayi kuskuren yana sai ya shirya yadda za a yi ba za ku ba, saboda ko ya faɗi gaskiya ba za ku karɓa ba. Duk mutumin da zai zo da uzuri ya faɗi gaskiya ba karɓa ba, to zai kuma koma faɗan ƙarya. Wannan zahira ce mummuna, abu mummuna ne da yake aifar mutum ba zai ke maka ƙarya. Kuma kame da shi makareci shine rashin karɓan me? Rashin karɓan uzurinsa. Ya daure ya zo, me ya faru? Ce masa wallahi na yi kuskure fa, ni fa abin nan ga yadda ya faru, ga yadda ya faru. Abi a hantare kan ba a sa ma a danganta maka kai ƙarya kake. To gobe sai ka shiryo yadda zaka faranta musu rai, ko da kuma ƙarya kake. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Na gaba, mutum ya fitar da cewa shi babban mutum ne. Oke, na faɗe shi ma a baya, ban san na ƙara shi ba. Na gaba sai gamsar da mutane. Gamsar da mutane. Kullum kana so mutane su gamsu da abin da kake faɗa da kaza, to duk wanda shi damuwarsa shine mutane su gamsu da shi, to wallahi yayi ƙarya. In ya zo yayi tayi ya gama magana sai ga wallahi ba gamsu ba, sai ya kirkiro ƙarya sai ya ƙara dan a gamsu da shi. To wannan yana sa mutum ya zama ƙareci. Akwai wani abu shi ma societal problem, societal influences, communal influences. Su ne me? Shi ne takurawa da mutane suke wa mutum. Takurawa. Mutum ya zo shi, wane na samu, na yi registration, wallahi na samu admission, yanzu ana bi na 300,000, amma da kyan na samu 250,000. Ka daure, ka takura kanka, ka nemi 50,000 ka cika ta masa. Jibi wani ya zo, wallahi gidana kaza. Duk wani abu ai ta takura wa junanmu, mu ta takura wa junanmu. Ko baka yi shirin tafiya ba, haka kawai, wane tafiyar nan fa da kai za a yi. Kai kuma ka ce masa, a ni fa gaskiya tafiyar nan akwai uzuri.
Ya ce mene ai alhalin kai uzurinka da baka da kuɗi ne, ko kuma kana da kuɗin ma, kana da kuɗin, kai uzurinka yanzu iyalanka akwai tsarin karatu da kuka yi, akwai kaza, amma a yi ta takura maka tafiyar nan sai an yi da kai. Wai kai me yasa ba za a yi tafiyar nan ba? Sai ka ga mutum ya ɗauko ƙaryar da zai yi yadda lalle lalle sai an bar shi. To takura mutane yana sa su zama za su yi ƙarya. Ko wani ya je takura budurwa, ya takura mata, ya takura shi, wallahi sai ya iso, kuma ita ba ta so. Sai ta ce kai baka san an ba da ni ba ne? Kaga ƙarya take, dan me? Saboda takuran da aka mata. Ai an ba da ni, ai an yi tambaya, an yi waye, ai an yi waye. Ko budurwa ta takura mutum, ta takura shi, sai ka ji ya ce wallahi mu iyayenmu nan, iyayena ma sun ce ni yanzu auren ma, kuma ƙarya yake saboda ta takura shi. Wannan na ba da misalai ne na kusa kusa. Haka 'yan siyasa, yawan kejeken da ake musu ba shine ihraj ba, a takura su, su nemi duk yadda za su yi su maka ƙarya. Ana ɗaga waya, salamu alaikum, to ka kira jiya bai ɗauka ba, yau ka kira bai ɗauka ba, gobe ka kira saboda ka dame shi. Yana ɗagawa, ya to da ina son zo gida ne, ta ina Abuja. Eh mana, takurawa ne sa dole sai yayi ƙarya. Ba mu ce yin ƙaryan da dai ba ne fa, amma akwai waɗanda suke sa a yi ƙarya ɗin. Wai wani ya buga wani waya, salamu alaikum, kana ina ne? Ja, yanzu nake shigowa Kano. Kano ce, ni ba motan ka ne yake ga tana fuskanto ne ba. Ja, ina, ai na shiga Kano. Can sai ina masa haka, dakata dakata dakata. Daga nan ne Kano din. Saboda wata ya takura masa, ya takura masa. Daga cikin abubuwan da suke sa a yi ƙarya, ihraj. Idan ka je wajen mutum ɗaya bai yi ba, ka je biyu bai yi ba, to ka ɗan ƙyale shi. Ko ya ce maka zan yi kaza, ka ɗan tunatar masa, ƙyale shi. Ta dai zo ya faɗi kalmar da ba haka ba. To za mu tattauna game da ƙarya da muninta. Insha Allah mun ɗan yi introduction ne, wani sati za mu dawo daga farko sai mu ci gaba. Allah Ubangiji ka tsare mu da ƙarya a aiki, ƙarya a faɗa, da ƙarya a zuciya, da duk kowace irin nau'i na ƙarya. Allah ka tsare mu. Za mu dakata nan gurin.